Jama'a masu kallon sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa wannan shiri mai albarka, Afirka Gadonmu, da ni Zakari Sado ke gabatarwa a ranakun Lahadi da kuma Alhamis. Alhamdulillah, yau muna Lahadi, 2 ga watan Agusta 2026 miladiya. Wato wannan rana, ko kuma za mu ce wannan rana ta 3 ga 2 ga watan Agusta ya zo daidai da wato kwanaki 56 da shugaban ƙasar Kamaru wato baya ƙasarsa. Wannan al'amari, jama'a masu kallo da sauraro, ya jefa rudani cikin jama'a, saboda a halin yanzu mutane na tambayan kawunansu, ina shugaban ƙasar Kamaru yake, a wani hali yake? Duk da cewa dai har ila yau dai gwamnati na ƙasar Kamaru bata ce komi ba, sai dai wato mai kula da fadar shugaban ƙasa, wato Samuel Mvondo Ayolo, ya fito ya yi Allah wadai ko kuma ya ƙalubalanci fitowan ko kuma sanarwar Jeune Afrique wacce ta ce shugaban ƙasa na kwance ba shi da lafiya. Ya fito ya ce a'a, ba haka ba ne, shugaban ƙasa na lafiya lau, ƙasa na yawo sosai. Ya kuma nuna cewa shugaban ƙasa kwanakin baya ya yi sayin wato wasu, ya umarci wato wasu wato abubuwa nan ƙasar Kamaru wanda yake nuna cewa lallai kuwa yana tafiyar da wannan ƙasa ko da yana ƙasar waje. Kuma a karon farko ne ga tarihin ainihin shugabannin ƙasashe da shugaban ƙasa yake jima har wato kwanaki 50, wato nan da 'yan kwanaki 3 shugaban ƙasa zai cika watanni 2 a waje. Ba taɓa gani haka ba a duniya baki ɗaya sai a ƙasar Kamaru. Wannan me ke nunawa? Wannan nuna a halin yanzu ana shugabanci a ƙasar Kamaru kuwa, ko kuma a'a, an saka shi a pilote automatique ne? Pilote automatique bi ma'ana wato shugaban ƙasa baya nan amma ƙasa na tafiya ita da kanta da kanta, wato kenan take sarrafa kanta. Haka yake ko kuma a'a, abu ne wanda bai kamata a ce an shiga tashin hankali ba kuma shiga rudani ba? Da yake shugaban ƙasa ya saba yi wa al'ummarsa irin ire-iren waɗannan ainihin tafiya, wasu lokutan ya yi kwanaki 30, 20, sati 2, amma wannan karon a gaskiya ya jima. Wancan karon da ya tafi har ya kai ga ainihin aka dinga maganganu cewa shugaban ƙasa ya jima, ya dawo kuma ya nuna cewa yana nan. To amma abin sani a nan shine da akwai wasu 'yan adawa waɗanda suka shigar da ainihin ƙara, waɗanda suka tuntuɓi wato kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru da ta tabbatar da ainihin cewa babu shugabanci, babu shugaba a ƙasar Kamaru. To kotun tsarin mulki ta ce wannan ba hurumi ta ba ne, saboda ainihin tafiyarsa bai cikin kundin tsarin mulki. Ko kwanaki nawa yayi ba yi magana kan kundin tsarin mulki ba. Wannan al'amarin ya yake gare ku masu kallon mu da sauraro? Za mu buƙaci kuma ku tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan batu mai muhimmanci. A halin yanzu dai shugaban ƙasa baya ƙasa, kuma ƙasa na tafiya kamar da aka sanar da mu. Wannan shine maudu'in namu da za mu mai da hankali na wato kusan hawa 1 da rabi. Da yake mun samu ɗan matsala, afwan, muna kira gare ku cewa ku yi haƙuri saboda ainihin wato wannan matsala ba daga gare mu ba ne. Kusan cewa wasu lokutan duk abin da ɗan adam ya ƙirƙira yakan samu matsala. Wato Allah shine kaɗai wanda zai iya yin abu ba tare da wata matsala ba. Wannan nuna ikon Allah ga ɗan adam. Ɗan adam bai kai komai ba akan ikon Allah. Mun gode sosai. A wannan zaure, jama'a masu kallon sauraro, muna nan tare da babban baƙonmu, shine wato Muhammadu Aminu, matashi ne ɗan siyasa na jam'iyya mai mulki wato RDPC kenan, tare da mu a wannan gari, a wannan birnin Duwala. Shi ɗan Yawunde ne, kuma yana nan tare da mu a wannan birnin Duwala sakamakon wasu ayyukansa. Muna nan tare da shi a wannan zauren, za mu tattauna da shi dangane da wannan batu insha Allah. Muhammadu Aminu, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam, Malam Zakari Sadu.
Na maka fata, ina fata an zo lafiya ko?
Lafiya, lafiya. Ina gaishe da al'umman Duwala gabaki ɗaya. Kuma ina miƙa ta'aziyya na da musulmai na duniya gabaki ɗaya, na Kamaru en particulier da Duwala.
Haka ne. Haka ne.
Surtout babban communauté mu na Hausawa. Mun yi babban rashi. Wannan babban limaminmu da ya tafi. Kuma hakan nan ina yi muku godiya gidan Hausa Bakwai, duk abin da kuke yi don ku ɗaga Malam Bahaushe a duniya, domin a duniya ake Sauraron duk abin da kuke yi.
Insha Allah. Mun gode sosai. Kai kansila ne a ƙaramar hukumar Yaoundé na biyu ko?
Eh.
Idan ban kuskure ba, amma kuma ka kasance kuma shugaban matasa wani wata ƙungiya da take da alaƙa da jam'iyyar RDPC nake gani ko?
Eh, ni kansila ne a mairie Yaoundé 2, kuma ni babban kansila ne a babban mairie.
Eh,
ina shugabanta, don ni grand conseiller ne.
Haka ne.
Yanda ake faɗa.
Haka.
Ina shugabantar ƙungiyoyi da yawa, a cikinsu dai wanda mutane suka fi sani yanzu shine Collectif Tous Derrière Son Excellence Da nake nan coordonnateur national.
Paul Biya. Muhammadu Aminu kenan.
Ni abin nan militant RDPC ne. OJ RDPC, domin wancan renouvellement
organe de base da aka yi.
Organe de base da aka yi, na tsaya a takarar président section OJ na Yaoundé 2, to ban samu yanda na buƙata ba, to.
Haka Allah ya so.
Insha Allah nan da watanni kaɗan dai za kuma lancer wani renouvellement.
Haka ne, da akwai labarin da na samu nake so mu ɗan yi magana a taƙaice a gurguje, cewa za a yi fashe-fashe a Briqueterie. Ya abin yake ne? Ya za a yi fashe-fashe a Briqueterie? Ku kuna nan, na samu labarin cewa daga ciki da akwai wasu 'yan siyasa Hausawa wanda suka baya suke, wato ba su ka fito kare al'umma ba, kamar dai suna ɗaya daga cikin waɗanda ainihin suke neman cewa a yi wannan fashe-fashen ɗin. To ya za a yi irin abubuwa kana faruwa ku kuna nan?
Eh, Malam Zakari, abin da zan faɗa wato, sa'a dai da Hausa muke maganan nan, amma da da wani yare ne ma da ba zan faɗa.
Da ba ka yi magana ba.
Eh, domin zai nuna wato
tana cikin Hausa ba fasara Hausa ne da Faransa, ana fasarawa ko?
Rabuwa, o'o, ko da mutum zai fasarta dai, ba yanda dai in ka yi magana da wani harshe ba za ka iya fitowa ka ce ba wannan ka
Eh, ka faɗa ba, haka ne.
Don mu dai za mu fara ji. Abu ne ya taso tukunna, ni zan gaya muku tun kamun ma in zama kansila. In na ce muku ni a Yaoundé an yi convoqué na a DRPJ, an yi convoqué na a commissariat Yaoundé ta biyu, an yi convoqué na a DGSN akan maganan fashe-fashe, domin akwai lokacin da na rubuta wani takarda, na je na bari a gurin shugaban ƙasa, na ce akwai mai so ya yi juyin mulki.
A'a.
Na ce, aka ce juyin mulki kaman ya? Duk inda aka jinga kira na juyin mulki kaman ya. Na ce a to mun kusa da zaɓe.
Eh, sannan za ta taso da
Kuma yanzu ana cewa a faffasa gidan mutane. In aka fasa mana gida, mun da an ce mana mu je mu ce ma mutane su rubuta sunayensu A liste électorale don su samu kartan zaɓe.
katin zaɓe. Don su zaɓi Paul Biya.
Su zaɓi Paul Biya. In aka fasa su kuma, Ya za su yi su zaɓi?
ya za a yi?
Kun ga juyin mulki. Duk inda na tafi abin da na jinga faɗa kenan. Ba mu da lokaci mai tsayi. Wannan ya zo ya wuce. Babban sarkin Hausawa na nan. Akwai wata rana ban taɓa gaya mishi ba, inda suka a DGSN da wani commissaire ya entendre, na ce mini abin da ka faɗa za mu zo mu duba. In haka ne shi kenan, in kuma ba haka ba ne, ko ina kake za mu nemo ka, in dai kana cikin Kamarun nan, kai ko ka fita ma. In ka gama hakan nan, ba shi takardun da zan ba shi, na fita na tafi. Wata rana ina zaune, babban sarki kira ni, ce mini to mutane sun zo haka hakan nan suke, sun tambaye ni game da maganan fashe-fashe. Da na gama yi musu magana, suka ce mini eh, haka yaro ya gaya mana. Lokacin ɗin ina sukul. Suka tafi, wannan ya shige. Yanzu da maganan nan ya soma tasowa, domin maganan ma a anguwa, wannan maganan da kuka ji na dernièrement nan a anguwanmu ne. Yanzu hakan nan ina championnat ma a terrain ɗin. Ga shi dai wajejen sati nawa kenan bana Yaoundé.
Amma championnat na ana wasa a gurin ɗin. Kuma na saka ma terrain ɗin Stade Paul Biya de la Briqueterie. Da yawa na ji cewa Aminu baya son sunan anguwan don gurin da terrain yake ana kiran shi Kalakuta. Aminu baya son sunan Kalakuta, ya je ya saka wa stade. Na ce musu a'a.
Ka san Kalakuta wurin shaye-shaye ne. Bai da Référence wurin shaye-shaye ne.
référence to.
C'est un mauvais pécheur.
Voilà.
Yanzu akwai wani ɗan uwanmu yau yana Ngaoundéré, commissaire ne. Yana nan officier a Yaoundé ta biyu, a commissariat deuxième. Wata rana na tafi sukulu, na dawo, ya kira ni a téléphone, ce mini: "Aminu, me sa ka saka ma terrain nan Terrain Paul Biya.
suna Paul Biya?"
Sai na ce a ko da wata rana mutum zai, ka san aka ce na Paul Biya ne, mutum zai shakka.
za
Ya fashe da dariya, ya ce mini: "Aminu, siyasan ka na da ƙarfi." Wannan tun kamun zama conseiller ne.
Wannan ya wuce. A gurguje, Malam Aminu, ba mu da tsawo.
Yanzu a gurguje.
Yanzu me ake ciki?
Akwai taron da na kira. Maire Falalu ya zo. Wanda bai zo ba kawai don baya nan, Baba wani.
Da akwai Maire Waziri. Maire Waziri fa, baka kira shi ba?
Eh, na kira shi. Shi ma bai samu zuwa ba. Ok. Amma duk sauran nan da muka kira sun zo. Conseiller da sauransu. Me na proposer, domin akwai takardar da muke da shi na 1958, 54 da kakanninmu suka je shari'a da Yawundawa.
Suka ci.
Me ake cewa takardar ɗin? Duk inda Bahaushe yake a cikin Yawunde, don zone Briqueterie nan filinmu ne, don ko gwamnati ne sai ta yi dédommager mu. Ok. Malam Ibrahim da Alhaji Kuramu.
Alhaji
su ne suke yi
Suka yi wannan takardar.
Malam Ibrahim don shi ne sarki a lokacin.
Haka.
Alhaji Kuramu aka ce a lokacin ɗin a duk communauté ba wanda ya fi shi sanin koɗe-koɗen justice. Aka ce to bari a sa shi a baya.
Ko mai hali ne.
Yanzu na ce proposition na a saka babban sarki ya sayi, a ɗauki, muna da sa'a a Yawunde, zan ce sa'an da ku ba ku da shi Nan Duwala.
a nan Wani mene wannan?
Muna da conseiller régional Muntala Dalla, na ce a saka shi ya yi sayi. In sarki ya yi sayi, a ɗauki Falalu Mijin Yawa. Parce que shi a ville yake représenter mu, adjoint maire de la ville ne. Yanzu a ɗauki maire Waziri, shi a commune yake représenter mu, ya yi sayi. Yanzu a zaɓi limamai biyar, ba aƙida. Wannan za a zaɓi manyan limamai biyar, a saka su su yi sayi. A ɗibi sarakai bakwai muke da shi na troisième degré. Na ce a saka su su yi sayi. Yanzu mu kuma su consulat a saka mu mu yi sayi. Na ce musu mu soma daga ƙasa sama, ba inda za mu ajiye takardar nan ya yi kwana 3 a Yawunde ba kira mu ba. Da kuka ga ba a yi ba.
Ba za su yi.
To, wato babban problème mu, maganan haɗin kai ne.
Haka.
In ka zo yanzu ka ce ma matasa ga abin, sai wani ya zaga baya. Ka san ko mu ya mu matasa akwai Me sa shi zai gaya mana abin da za mu yi?
Da akwai kai, da akwai bambanci.
Haka.
Me sa zai gaya mana?
Madalla.
To, abin da ya ɗan dinga kawo division. Amma yanzu a tafiyan da ake yi, Akwai takardun da ake yi a justice da wani abin da ba zan iya faɗa.
Madalla, Malam Aminu. Babu, haka ne, Allah ya ba ku sa'a.
Amin.
Wannan shine cutar Malam Bahaushe. Duk da Malam Bahaushe yake babu haɗin kai.
Wallahi.
A nan Duwala ma muna fama. Wasu na ganin su ne masu gari, wasu na ganin kuma a'a, wancan na su ne masu gari. To ka gani haka, sai idan an buga kuma sai a samu matsala. Ismail, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka Malam Zakari, da kai da abokan tattaunawa da kuma baƙonmu na Yawunde. Haka kuma masu kallo da sauraro kuma duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku gaisuwa da kuma fatan alheri.
Madalla Ismaila, za mu dawo dama na tare da Ismaila Bala. Assalamu alaikum dan uwa, barka da zuwa.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari Sadu, na gaishe ka, na gaishe da babban bakonmu na Yawunde, Ismaila Tokora, da na gefenka, na gaishe ku, na gaishe da dukkan masu kallon mu a faɗin duniya.
Muna ma Hausa Bakwai jinjinawa, muna jinjina muku da ƙoƙari.
Madalla. Mun gode, Malam Ismaila Bala, Allah saka da alheri. Haka kuma mu muna jinjina muku da yake a kodayaushe muka kira ku kuna ƙoƙarin zuwa. Muna tare da Muhammadu Abdu. Barka da zuwa, ɗan siyasa. Ina gajiya? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Zakari, barka da haka. Muna gaishe da kowa da kowa masu kallon mu da sauraron mu. Muna yi ma babban baƙon mu maraba da zuwa, muna gaishe shi sosai sosai. Kuma muna gaishe da babban mai gida mai wannan gidan talabijin, muna yi ma kowa fatan alheri.
Madalla, mun gode. Sakamakon lokaci ya ƙure mana, na so da akwai ɗan tambayoyi da na so na yi muku kan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Kamaru da ma duniya baki ɗaya, amma ba zan samu lokaci ba kamar da muka saba a wannan tasha. Za mu shiga cikin shirin mu yanzu kai tsaye. Jama'a masu kallo sauraro, sai ku yi ƙoƙarin ganin cewa kun kasance da mu, ku turo ainihin saƙonnin ku, insha Allah. Injiniya Hassan Sango zai ba da dama za a saurara a wannan shiri, insha Allah. Muhammadu Aminu, tambayar ka ta farko. Paul Biya shine shugaban ƙasa kuma shine shugaban jam'iyya mai mulki RDPC. Mun ga Jacques Fame Ndongo, ministan ilimi mai zurfi, ya fito ya yi wasu bayanai yayin wani taron da aka yi na ganin yadda za a yi tafiya, zaɓe na zuwa na ƙananan hukumomi da na majalisar dokoki. Amma duk da cewa dai ba a sa rana, muna sa ran cewa dai nake ga a watan Fabrairu ne 2027 muna tsammani. Ya kake ganin yadda al'amura suke tafiya? Shugaban ƙasa baya nan, wasu na gani kamar da ƙyar ne za a yi wannan zaɓe, mai yiwuwa ne a ɗaga. Ɗagawan zaɓen da za a iya kuma zai iya kawo matsala sosai. Ya kake ganin wannan al'amari?
To, Malam Zakari, abin da zan samu gaya maka tukunna, Minista Fame Ndongo da ya magana ba shi kaɗai ba ne ya yi magana. Kuma a maganansu da suka yi a matsayinsu ba a matsayin ministoci suka yi magana 'Yan jam'iyya.
ba, a matsayin 'yan RDPC ne.
Minista Fame Ndongo shine porte-parole chargé de la communication RDPC. Yawwa, a wannan abin ya yi magana. Ba shi ba ne ke faɗan ranar zaɓe, bai da ma ikon faɗan wannan. Bayan taron da jam'iyyarmu, kun san ba jam'iyyar da take haɗe, take da haɗin kai, kuma take wato a koyaushe take tattaunawa yadda wani zaɓe, don mu ba zaɓe ɗaya ba, yadda kuka ga zaɓen shugaban ƙasa ya wuce tun Octobre nan, daga le 13 muka soma préparer zaɓe da zai zo. To haka ne, ba kowane lokacin ɗin jam'iyya na zama a tattauna. Shugaban ƙasa Paul Biya bai ƙasa. Bon, ni baran shiga débat
cikin gida ba.
Yawwa, o'o, a réseaux sociaux, yanan gizo-gizo. Kun san yau abu ya zo da kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama ba tare da an katse shi ba, sai dai in ya wuce Wani abin ɗin da sunan demokrasiya.
gona da iri.
Abin da za mu duba mu gani, shugaban ƙasa Paul Biya, ku kanku kun faɗi ɗazun nan da kuke ka soma bayani. A cikin dokan ƙasa ba inda aka ce shugaban ƙasa zai iya fita yau ga ranar da zai dawo, don ba inda aka ƙayyade ga lokacin da shugaban ƙasa zai iya yi a waje.
zai dawo
Amma wannan ba wai ya ba ma shugaban dama ba ya je ɗaya a waje.
ya zauna ya ga dama Wani kira kake tsammani, mutane suke tsammani ne.
Shugaban ƙasa Paul Biya ya saba mana da fita da yawa. Yana fita da yawa, yin da waɗansu suke cewa ya zama da Hôtel Intercontinental Kamar gidan shi.
Palais de l'Unité.
Or que in ka duba tarihin Hôtel Intercontinental, babban centre d'affaires duniya kenan.
Continental.
Za ka yi négocier wani abin a nan da ba za ka iya négocier a ƙasanka ba.
Haka ne.
Don akwai wasu investisseurs ma da ba su so a san ma wasu Akwai waɗansu abubuwa na duniya da mutane ne masu shi da ba su so a san wasu. In suka tashi suka zo kaman ƙasa hakan nan, an riga an san wane ya tashi ya zo. Shi ne kuke gani kaman su ƙananan homme d'affaires da dewa suka waɗi. Kun ga kaman ɗan uwanmu Marafa, akwai lokacin da Bolloré ya dinga tashi daga Faransa, bai sauka a ko ina, a gidan Marafa yake sauka a Garoua, su yi abin da za su yi. Wato, amma ka ga wannan mutane ba za su iya faɗan wannan ba. Kuma abin da za mu duba mu gani, Paul Biya ɗan adam ne. Ɗan adam ne kaman mu duka. Wata rana yana nan, wata rana za a samu Baya nan.
baya nan.
Kuma Paul Biya, in muka duba muka ga shekarun da yake da shi. Ɗazu mu na mika ta'aziyya na na malam. Malam dai shekara 50 yake da shi.
59.
Ba wani ciwo ya yi ba. Kun ga mu duka mun tashi kawai aka ce mana
ciwon kwana biyu ya yi haka.
Malam ya bar duniya. Don ko saboda shekarun shi nan, dole akwai wani abubuwan da zai yi. In kuka duba kuka gani kamun 20 mai.
Yanzu kuke magana shekarunsa, don ku ba kwa magana shekarunsa. Yawanci ku kuna nan, ba laifi ba.
Mu muna masa. Oh, ai ko shugaban ƙasa Ahidjo. Akwai interview da nake da shi na shugaban ƙasa Ahidjo da aka tambaye shi. Ya ce, wani ya tambaye shi, Française ne take, est-ce que kana nan? Ya ce, kai, ba na nan éternel. Har yaushe kake gani za ka yi mulki? Sai ce, mulki selon yadda kowa yake ne. Za ka iya yi selon adadin shekarunka, selon. Har wannan ta ce masa, baka ga a Senegal ba ne, a ina wa'annan sun kai shekaru kaza? Ya ce, a'a, kowa akwai yadda yake concevoir mulki. In na shiga muku abin nan na famille Biya, za ku gani yana da yayyu, yana da ƙanni, yana da abin nan da suka fi shekara 100. Har wani suna mayar da shi abin nan na dariya, suna cewa su a famille su ba mutuwa ƙasa da shekara 100. Ɗazun nan na fita mun je Texaco aéroport ake faɗa, ana nuna mini wani tsoho shekaran shi 106. Ba wannan ba ne, Malam Zakari, mu mun yadda, dole ne mu yadda, tun ba mu musulmai ba, dole ne mu yadda da shekarun mutum, kuma mu yadda zai iya samun ciwon kai, zai iya abin nan. Shugaban ƙasa Paul Biya kamun ya fita ƙasa ya faɗi inda zai tafi. An san inda yake. Akwai takardun da ake bin shi da shi har can. Kai, ko kwanaki da ake cewa wani ya tafi da document gida don a gidan CRTV.
Domin haka, sabuwar gwamnati da kuma sabon prime minister.
shi kan CRTV ina ya ce ya kira, ya ce na kira Genève inda mai ƙasa yake. Aka gaya mini. Kun yi maganan da inda faɗi abin da Ayolo ya faɗi ɗazu.
to
Ko su J. Paul Remy Ngono waɗanda a yanan gizo-gizo su ne 'yan harbi.
Malam Muhammadu Amin, da ce an karanta wannan décret ɗin kuma fa da kenan.
Da a ce kun ga ba karanta ba.
A'a, na ce a ce an karanta
da kenan. Maganan da an karanta ba, ba karanta ba. Kun gane ba, wannan kuma na nunawa ƙasa na nan a tsaye. Wannan ya daɗa nuna ma mutane ƙasa na nan a tsaye.
Madalla.
Yau don da ƙasa bai nan A tsaye, da an karanta wannan.
a tsaye.
Shugaban ƙasa Paul Biya ya tafi court séjour privé shi a waje yanda ya saba fita.
Madalla.
Kun ga 20 mai mun saba kamun 20 mai zai fita, wani a veille 20 mai yake dawowa.
Madalla.
Ya juma bai fita ba, yanzu ya fita court séjour privé. Mu jira mu ga abin da zai dawo mana da shi.
Madalla. Ismaila Muhammad, abu ne wanda jama'a ke neman sani a koda yaushe, sai dai su jam'iyyar RDPC ko kuma za mu ce fadar shugaban ƙasa ba sa sanar da mutane halin da shugaban ƙasa ke ciki. Da yake mutane na da damar sani, wato hakkin su ne su san halin da shugaban ƙasar su yake. Da yake su suka ba ma shekaru 7 masu zuwa, amma ba shi zama da cewa ba su san da yake ba. An ce dai yana hotel, wani hali yake a wannan hotel din? Wani ita ce aya tambaya. Da yake Jeune Afrique ita ta fito da wannan ma maganar. Da yake a nan ƙasar Kamaru, ƙasar idan ka fito da wannan magana, ka san makomarka.
Wala Allah a kulle tashar ka ko kuma a hukunta ka a baka wasu shekaru. To wala Allah mu muna magana ma haka na kan domin Jeune Afrique ta fito da wannan magana da yake ta bata ƙasa. Shi sa muke wannan magana. Suka ce ina nan ba shi da lafiya. To a mu kuma sai zama da cewa aka ce lafiyar shi lau. Kamar dai mutum ne wanda yake da irin shekarun mu ko kuma shekarun Muhammadu Abdu, wanda rashin lafiya da ƙyar ne zai kama shi. Mu kuma a halin da yake nan dole ne a dinga gaggaya mana, wato a dinga sanar da mu halin da yake ciki. Ismail, ya kake gani yadda Kamaru take tafiyar da al'amuranta a wannan lokaci, musamman ma gwamnatin Paul Biya?
To a gaskiya, Malam Zakari, za mu ce akwai matsalar communication na entourage shugaban ƙasa, musamman fadar shugaban ƙasa. Saboda lokacin da aka ce shugaban ƙasa wanda kowa ya san sa shekara kusan 93, an san cewa bisa yanayin jiki shi kansa ragagge ne. Saboda bayan da za ka samu mutum da shekara 93, ko da yana da lafiya, za ka same shi yana da wani rauni na jiki na abin da sauransu.
ko ya kai yana rauni, Haka ne.
Sosai. Dole ne karan aka ce ba matsala ba ne karan aka ce Paul Biya ba shi da lafiya. Ba wani abu, saboda yanayin shekarunsa da sauransa. To kaga a yanzu a halin da ake ciki ana samun labaru ta ko ta ina. 'Yan Kamaru suna labarun kuma jefa su cikin rudani da fargaba wanda ba san wani labari ba ne gaskiya. Lokacin kuma da fadar shugaban ƙasa ta kuma ba ta ba da labari sahihiya dangane da abin da halin da shugaban ƙasa yake ciki. Lokacin kuma da wasu mukarraban shugaban ƙasa ko kuma ministoci na gwamnati suka tashi magana, ils communiquent mal. Saboda yanzu hakan nan kadan aka zo aka ce mana ai da farko an ce mana shugaban ƙasa il est parti pour un court séjour privé.
Séjour.
Sai da nika shugaban ƙasa Ba mana adadin kwana.
Ba ga mana adadin kwana waje. Wato har yanzu a court séjour yake.
Sosai.
Privé.
Court séjour privé doit être vraiment court. In ya yawa ya ɗauki sati ɗaya, sati 2.
Ku a wajen ku.
Ku ce wai sati ɗaya ne court séjour privé. Ai
To kaga yanzu shi ne mauvaise communication, yana daga cikin mauvaise communication Inda ake cewa ai doka ba ta kayyada abin da ba, ça fait partie de la mauvaise communication des collaborateurs.
wasa da hankali.
Zai iya ma shekara 7 tun da an zaɓe sa, ya yi rantsuwa, shi kenan zai iya shekara 7 har sai wani lokacin zaɓe kuma ya zo na yin campagne, saboda doka ba ta tilasta masa abin nan ba. To kaga 'yan Kamaru, logiquement, dans le bon sens, ana buƙata lokacin da aka zaɓi shugaban ƙasa, shugaba ne wanda shi yake da ragamar tafiyar da dukkan al'amuran ƙasa. Mu duka mun san cewa ƙasar Kamaru a yanayi yanzu akwai matsaloli manya wanda shugaban ƙasa kawai suke jira saboda ya magance wannan matsalolin. Akwai matsalar zinari da aka yi magana kwanaki, akwai matsalar Conseil supérieur de la magistrature, ba ƙaramin matsala ba ne. Sannan abin nan, ya zan ce ne, a ralenti toute une institution.
Da akwai ƙungiyar Sunday wacce take bin ƙasar Kusan 300 mille, 300 quelque chose de
Sosai. Sondes wanda aka 300 milliards a yanayin da muke kuka cewa babu kuɗi, an tilasta mana za mu biya 300 milliards. Sa'an nan kuma akwai su notaire da su ma kwanaki sun fito cewa har yanzu
Shekara 6 nake gani.
Ba abin nan su ba.
Kamata ta yi
Shugaban ƙasa kawai ake jira shi ma ya zo ya abin nan. To kaga akwai matsaloli da yawa wanda shugaban ƙasa yake jira. Shi kansa ya yi mana alkawarin cewa tun 31 Décembre cewa zai sabunta gwamnatinsa. Sa'annan kuma le 11 février sake maimaita cewa zai sabunta gwamnatinsa a cikin ɗan kwanaki masu zuwa. To kaga
To kwanakin ake shi ma yake tafiya ko da shekara.
Ya fito ya nanata wannan, yana nuni cewa akwai mahimmancin iya urgence a ga cewa an sabunta wannan gwamnati. Yau na kusan shekara wata 7 kenan ba yi wannan ba. Yanzu ayan tambaya shine, shugaban ƙasa yana cikin yanayin da zai iya sabunta wannan ko kuma yana cikin yanayin gazawa? A wannan tunanin 'yan ƙasa suke ciki. Logiquement, duk wani ɗan Kamaru mai da kishin Kamaru, on doit pas, on doit aller au-delà de la personne de Biya, a duba avenir ƙasar Kamaru, wani hali muke ciki yanzu. Kuma kamar da na ce, fadar shugaban ƙasa ba ta ba da ingantacciyar bayani, sai dai su fito su yi raddi zuwa ga Jeune Afrique da suka fito suka abin nan, saboda à défaut de abin nan, à défaut de communication,
abin da bayani ne zai kai wa fitowa dinga maganganu.
mutane Et à chaque fois kuma ga suka ɗauki magana za su yi magana, ils communiquent mal, da ga ai doka bai abin nan ba. Non, mais c'est comme si on est en train de narguer les Camerounais, cewa ah, ko abin nan an riga an zaɓe shi, yaya kuka iya? Oh, shi kansa shugaban ƙasa Paul Biya yana buƙata saboda kwanciyar hankali da kuma apaising mulkinsa, A dinga ba wa mutane, in ma ba shi da lafiya ne, a ce shugaban ƙasa ba shi da lafiya, yana da matsala kaza da kaza da kaza, amma likita ya ce kila nan da wata 2 il sera rétabli. Ça rassure même les investisseurs da sauransu. An abin da de manière urgente, a cikin discours na 11 février na 31, abin da ya bayani cewa za a créer wata poste abin nan saboda, ya zan ce ne, redynamiser institution. Aka zo aka créer vice-président. Muna tsammanin cewa za a yi nommer directement wannan vice-président wanda zai zo ya sake ba wa wannan fonction premier président su wani sabon souffle, wanda in shugaban ƙasa bai nan, mun san cewa de manière institutionnelle akwai wanda yake tafiyar da al'amura abin da ko da a ce shugaban ƙasa ba shi da lafiya ma, ya kai yanayi na incapacité ko kuma na vacance de pouvoir, on sait que non, les institutions vont continuer parce qu'il y a déjà abin nan. Mais a halin yanzu on est dans une situation de, ya zan ce ne, d'instabilité abin nan presque institutionnelle zan ce, si ce n'est pas abin nan.
Madalla Ismaila, za mu dawo gare ka insha Allah. Ismaila Bala, abu ne wanda har yanzu mutane na jira su sani menene matsala a ciki, da a gaya mutane halin da shugaban ƙasa yake. Ba wurin ba hakkin su ba ne su sani cewa shugaban ƙasa daga halin da yake ciki, ko kuma idan an faɗi halin da yake ciki zai iya kawo matsala. Domin idan ka duba ita kanta gwamnati a tafiyan da take yi yanzu, za ga cewa wasu kawunan suna rarrabe, musamman a sanarwa. Za ga wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wannan kuma ya ce a'a ba haka ba ne, wani ya ce kaza. Za ga cewa da akwai matsala. Kamar ita kanta gwamnatin ƙasar Kamaru na da wani, wato wani tunani ne take yi, ko kuma kansu na rarrabe, wanda a halin yanzu abu ne mai kamar wuya a ce kai minista an saka ka a gefe, wani kila ministan bai zai iya sauka ba, da ke Paul Biya ba, shugaban ƙasa baya nan.
Zakari, na gode da wannan, domin ina son ja hankali masu kallon mu mahimmancin haɗuwan mu a nan kuma da mahimmancin abin da muke faɗa. Wato ina so mutane su ja hankalinsu da kyau su ji abin da za mu iya faɗa daidai iyawa.
Gwargwado.
Na farko, a matsayina na ɗan siyasa, wato ina son ja hankali.
A wata jam'iyya kuma kake, Ismaila, ko?
Eh, ni ɗan siyasa ne.
A ka fita SNC?
Matsayina na ɗan
Oh, ni na san ka a matsayinka na SNC.
Ni ka tsaya dai a matsayin.
A wato kai murabus?
Ba na magana kan
Oh, ni a sanin da na yi maka.
A'a.
Kuma ka sha magana akan SNC.
Baka taɓa jin murabus na ba. Amma a zama na nan, ba da sunan FSNC nake.
Da sunan ɗan siyasa ne kawai ka zo.
Babu. Matsayina na ɗan siyasa.
Babu laifi.
Ina son ja hankali masu kallon mu da 'yan Kamaru gabaki ɗaya cewan a yanayin da duniya take tafiya a yanzu, akwai matsala a duniya. Mun ga cewan a duniya yau ƙarya da munafunci Ƙasƙantarwa.
shi ne kan gaba. Shi ne kan gaba.
Shi yake tafiyar Da cin mutunci da zalunci.
da cin mutunci.
Mun ga Amerika kamar da ta zalunci makwabci.
Da cin amana.
Da cin amana. Yau ya yi shekaru da yawa da 'yan jaridu, wayansu jaridu a duniya suka sa ma Kamaru ido, da 'yan Kamaru ma cikinsu. Kana ji ne, na ƙasƙantar da sunan Kamaru, na ƙasƙantar da abin da Kamaru take yi daidai ƙoƙarinta. Wato ina son ja hankalin ɗan Kamaru, ba maganan ni ɗan RDPC ba ne, ni ɗan UNDP, a'a, a matsayinmu na kishin ƙasa, mu yi la'akari akan wannan, musamman ma kamar abin da Jeune Afrique.
babu
Ina son ɗauki exemple ɗaya. Jeune Afrique in tana son wato zaman lafiya ko kuma faɗakarwa na gaskiya, ta yi magana kan Zaire mana, da yau shekara 40 Nations Unies suka yi nan.
Abin da kuka hana mu ne mu yi suke yi.
Yawwa.
Irin wannan binciken.
Amma ba
su magana ma a réserve mana, a kowane dala 20 da muke da shi, franc CFA, su yi magana kan
akan cutar da Turawa suka yi mana.
Jeune Afrique ya riga san ligne éditoriale su, ya san kuma ainihin concept, ainihin abin da fonctionnement su.
A gidan jaridu.
Ai magana suka yi ne yasa Mvondo Ayolo, Samuel Mvondo Ayolo ya fito.
So nawa suka kashe? Oh, international ne, dole a ba su amsa.
Su mercenaires ne.
Yawwa, yawwa, dole a ba su amsa.
C'est des mercenaires, non?
Muku cewa wato c'est des médias aux ordres, suna da wanda yake da su.
iko
Voilà.
To yanzu muka dawo, alal misali, a agitation da buge-bugen da ake yanzu a kan Kamaru a cikin gida ma.
Akan shugaban ƙasa.
Akan shugaban ƙasa, wato ana ganin cewa ya yi shekaru. Wato wayanda suke ta wayannan buge-buge.
A ya yi shekaru ne ya yi.
Ya yi shekaru.
A cikin kada ake yi.
Ana bashi Eh, ana bashi mutuwa.
93.
Amma abu ɗaya ake mantawa. Yau mai ƙasa wato ya yi shekaru kaman 20 da ni nake observing shi.
Na gani, na ji.
Kuma ina yaba masa wannan, mai ƙasa ya fahimci cewa a cikin wayanda yake aiki da su akwai wayanda suke ma Turawa aiki, akwai wanda suke so su san me yake yi. Shi ya yanke wannan hulɗa. Shi ya zamana kamar da ya faɗa, Hotel Continental kowa ya san shi gurin harka ne. Yana da collège avocat 16. Paul Biya, chaque fois que ya tafi can yana zama da su, duk wani dosiyan Kamarun ne mun san cewa mafi yawa a nan yake aikata su. A kan bisa cin amanan da aka yi masa, wayansu ministocinsa an bar musu wayannan sun rinka yin abin da suka ga dama.
Har yanzu suna gwamnati.
Ba maganan har yanzu.
Bai canza su ba.
Wayanda suka yi yawanci duk suna fursuna.
Na yanzu ba su yi ba.
Ba malam.
Na yanzu da akwai COVID gate. Da akwai CAN gate. Ba, in ka kamata a ce kana babu COVID gate.
Mutane.
Babu COVID gate.
Yanzu aka ce kamar magana, Malam Sama'ila, don Allah ban yanke.
Babu COVID gate.
Wani kamar maganar da kuke yi, wato ba yau ya zama na kowa zai iya create. Yadda kuke cewa ana matsa muku media. Yau da za ku faɗi abu, yanzu kuna maganar COVID gate, kuna maganar CAN gate.
CAN gate.
Duk wannan kuka ba da suna. Yau in aka ce muku ku zo ku ba da su preuve, sai dai ku ce Yanda aka yi A Conseil constitutionnel aka ce ma wani ku ba da mun ji wa'annan.
na ce ba. Na ce ba. Wani makusancin Wani makusancin minista ya ce wai ya ga hotel cinq étoiles a ƙarƙashin stade ɗin Olembe.
Za a gina.
Sai aka ja Ya ce an yi.
Haka ne. A
Sai aka ja ba ba.
Za a gina. Za a gina kuma haka ne. Ni na gani, ni ma na gani da madubin da aka nema, kamar madubin da
Nawa ne budget kuɗi Olembe dama na gina budget na Olembe?
Ban shi na ba, ni ban da shi a kai.
Madara kusan miliyan 500, mai miliyan 300. Yanzu kusan miliyan 300 ya sake karuwa a kai. Ba gama gina Olembe ba.
Wannan fa ne kuna da preuve wannan da Wane da shi?
Duk ana duk da akwai. Duk da akwai, na ce maka da maka da nuna maka. Eh, suna ci gaba.
In ƙara magana a jan hankali, kamar da muka faɗa. Eh, akwai matsalan ɗin wato faɗakarwa a tare da fadan shugaban ƙasa. Amma in ka ga wato abu ya faru, akwai watakila Sababinsa, akwai kuma dalili.
musababi.
Yau mun san cewa a ƙasan waje, a kowane lokacin mai ƙasa ya fita ƙasan waje, akwai masu biyan yara da su zo su tozarta shi. Kana ji ne, a yanzu musamman wayan suna faɗan cewa ba su san ma inda yake ba.
Ba yin ba ne, ba yin ba ne, an yi.
A'a, an yi.
Aha, to.
Amma yanzu ba ganinsa.
A suna yi ba ganin sa ne ai.
Wato, suna so su nuna cewa su suna da wayo ne, suna so a faɗi ainihin da mai ƙasa yake saboda su je su yi. Mai ƙasa kuma mai ƙasa ne, ba haka yake tafiya ba. Amma ina son sani, wato mu san cewa mu ma muna tunani. An dai muka nisanta tunaninmu, lallai mai ƙasan nan dai, in dai da akwai abin da ya same shi, da an riga an ji.
To, babu laifi.
Wannan ga haka ne.
Zan dawo gare ka insha Allah. Muhammadu Abdu, ka saurari shauran magabata, Muhammadu Aminu, Ismaila Muhammad da Ismaila Bala. Kuma abu ne wanda ya kamata a ce an yi magana a kai, saboda shuru ga irin abubuwan da ake gani bai zai iya gyara ƙasar Kamaru ba. Dole ne a fito a yi magana a kai. Kuma nake ga al'umma na da hakkin sani inda shugaban ƙasa yake, ko da kuwa Ismaila Bala ce akwai wani wato kamar ya zama hikima ake amfani da shi domin kada a sanar inda shugaban ƙasa yake, saboda kar 'yan bas, mu faɗi gaskiya akan haka, su je su yi abin da suka saba yi a Hotel Continental. Kuma mun ga sun yi kwanakin baya, duk da cewa ba su ga shugaban ƙasa ba, duk abin da suke yi ba sa ganin shugaban ƙasa, amma suna yi domin sun san cewa yana na wannan hotel ɗin. Abu ne wanda bai ɓoye. Yanzu abu ne wanda ya kamata a ce an duba an gani yadda ainihin za a iya magance wannan matsala. Yanzu kai a ganin ka a matsayin ka na ɗan siyasa, ya kake ganin daɗewar shugaban ƙasa? Saboda babu shugaban ƙasa a duniya Da ya jima a waje kamar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya a yanzu tafiyan da ake yi, wato yana bata record shi kansa nasa da kuma record in duniya na ainihin shugaba. Wato dukkan record in duniya na kan ainihin shugaban ƙasa. Bismillah.
Bouteflika.
Ina jin ka.
Algérie.
Buhari ma.
Buhari a Najeriya.
Abin da za mu ce a nan, gaskiya batun takaitaccen hutu na shugaban ƙasa, yadda aka faɗi takaitaccen hutu, ya kamata Ya Kamata a duba lamarin, domin ba a mulki sai tare da jama'a.
Na sati 2 ko na sati 1. Yanzu ya zama kusan wata 2.
Kuma jama'a su ne suka fita ranar zaɓe, suka zaɓi shugaban ƙasa, suka yi mishi confidence, aka bashi. Ya kamata kuma waɗannan jama'un da suka bashi goyon baya da ya yi tazarce a mulkin shi, ya kamata su san halin da shugabansu yake ciki. Domin yau idan kuka hau ranar gizo-gizo, babu wani ɗan Kamarun da baya cikin damuwa. Domin har ya zamto ma kamar tsokanan ma 'yan Kamaru ake da wannan. Don wannan yana kai mu da tashin hankali, ba mu san inda shugabanmu yake ciki ba. Muna ganin ba a samu, ƙasanmu baya tafiya daidai tun da shugaba baya nan. Domin a cikin gida kowa zai iya ɗaukan 'yancin kai, wane bai isa ya ma wane magana ba. Domin ga abin da ya faru kwanan nan a cikin gida, da an buƙaci wani general ya tafi ritaya, ya fito ya ce shi ba zai je ritaya ba tunda ba shugaban ƙasa ba ne. Ire-iren abubuwa haka ya kamata a saka 'yan ƙasa a cikin confidence cewa ga halin da shugaban ƙasa yake ciki. Domin waɗancan da ake ɓoye musu ba su isa su yi ma shugaban ƙasa komai ba. Shugaban ƙasa ne, ba irin mu ba ne a anguwa. Tunda ko sun ce za su je su yi wasu abubuwa, ba za su taɓa ganin shugaban ƙasa ba. Ya kamata da a zo ƙasa a gaya ma 'yan ƙasa, shugaban ku ga halin da yake ciki. A'a, bai da lafiya, rashin lafiya dole ne. Allah ya ba shi lafiya, wannan yana wuyan kowa.
Ba su magana rashin lafiyan shi ba, sun hana mu ma magana mu 'yan jaridu akan rashin lafiyan shi, ka tuna ba? Yawa, sun hana ma magana akan rashin lafiyan shi. Mun ga Joe Biden an cire shi ma daga zaɓe, aka sa Kamala Harris saboda rashin lafiyan shi, saboda an lura cewa da akwai wasu abubuwan waɗanda ba zai iya yi ba. Da akwai shugabanni da yawa waɗanda kai kwanan nan ma da akwai shugaban ƙasa da ya yi murabus saboda ya lura cewa bai da lafiya.
A Amurka akwai wanda ya Bai da lafiya a kan keke.
Ci gaba da magana, ci gaba da magana. Ci gaba da magana.
Ya tafi yaƙi da Amurka toujours.
Sabida mu duka mun sani, shekaru, muddin ka kai irin shekaru da Allah ya ma shugaban ƙasa ya bashi baiwa waɗannan shekaru, kowa ya ga san yau da lafiya, gobe ba lafiya. Babu yanda za a kasance a ce shugaban ƙasa zai zauna shi ba eternal ba ne, ba ƙarfe ba ne shi. Dole ne a dinga fito ana gaya ma 'yan ƙasa gaskiya, sabila da hankulan mutane ya kwanta. Domin yanzu 'yan ƙasa suna nan a cikin ruɗani, kamar mu ya mu ƙananun 'yan siyasa muna shirin zaɓe da yake zuwa. Har yanzu mu ma ba mu da confidence ɗin, muna ganin zaɓen ma kamar ba za ta yi.
Wala ila da yana nan ma da ba mu zauna nan muna wani shiri nan ba. Rashin sa ne sa muke wannan shiri.
Sosai.
Dama wannan ba dole.
Domin mu duka muna nan a cikin ruɗani. Wai Allah za a iya zaɓen nan, wai Allah za a iya ɗagawa, domin me yasa mai wuƙa da nama baya nan, ba san wani hali ma yake ciki ba. Don ya kamata 'yan cikin gida batun communication su dinga fitowa, ba she wasu 'yan waje sun tsokano ba ne za su fito su yi intervention su ce a'a, ga abin da yake faruwa, su fito su gaya mana a'a, shugaban ku gashi lafiya lau, a'a, bai da lafiya, likita ya ce zai iya samun sauƙi nan da lokaci kaza kaza. A saka mu a cikin confidence don sabida mutane da suka zaɓe shi.
Ya kwantar da hankalin mutane.
Don kun san zaɓe ba wasa ba ne. Saboda ranar zaɓe akwai ƙalubale da yawa. Babu mashin, babu abubuwa, amma mutum zai tashi ya ci tafiya da ƙafa, ya je jefa ma ƙuri'a, ya zaɓe ka, yau bai da labarin ka, abin in baya nan easy.
To yanzu muna magana, est-ce que lallai ɗin bai da lafiya ne? To shi ma
Ba magana rashin lafiyar shi ba muke, da yake ba mu da tabbacin bai da lafiya. Mu da magana akan jimawan shi yayi, ba kan rashin lafiyar shi. Ina so mu gane.
Mu dai akan
Ba kan rashin lafiya.
An ce mana, ina tsamma a kundin luwan aiki na travail, ina tsamman mai ƙasa yana da har 80 jours da zai iya ɗaukan hutun kansa.
Wannan bai ɗauki hutu ba, domin Ahidjo idan zai ɗauki hutu yana sanarwa cewa ya ɗauki hutu.
Wannan wata
Yawa, don bai sanar cewa zai ɗauki hutun aikinsa ba.
Ba kan hutu ake sa muke magana ba. Voilà. Oh, séjour, ai séjour ba hutu ne. A'a, ba hutu ne. Kar mu wasa da hankali masu sauraro.
Malam Zakari, da wato Abin da yake da importance.
Court séjour ba hutu ba ne. Haka ne, domin kar ka ce court séjour Da akwai ta place za ku ba shi ba ne.
ya fita. abin da ɗan uwa ya faɗi, abin da ɗan uwa ya faɗi Shi ke da magana. Ya ce ba a communication, ban san wani irin communication ake
Sanar da mutane halin da shugaban kasa yake, wannan shi ne.
Ya halin Mun kama mun san akwai secret Yau ni ba consulat ba ne, za ce wai kai ko ni da matana wani muna tafiya dakta.
Hakkin mutane ne. Ba hakkin mutane ba.
Docteur zai ce, est-ce que ka yadda a gaya ma matanka résultat ne ko résultat matanka? Docteur zai tambayi résultat matanka, zai tambaye ta, est-ce que ta yadda a gaya maka wani résultat din ne? Akwai secret médical.
Madalla.
Akwai secret, wato ana so a kowane lokaci yau wa ya fi Ayolo, directeur du cabinet civil da zai fito ya ce ma mutane mai ƙasa na nan lafiya, ba wani abin da ya same shi, zai dawo. To yau mun fi yadda da abin da ake faɗa a su yanan gizo-gizo.
Wa ke
Mun fi yadda da irin wannan abin.
Communication?
Yawwa, mun fi, ya fi sau 20 an kashe Paul Biya.
Ismaila, Est-ce que la voie indiquée na ainihin sanarwa a al'amuran shugaban ƙasa da akwai ministre de
ya dawo. Ba ya yi magana ba.
Pour le moment, de manière institutionnelle ma ba mu da porte-parole du gouvernement.
Voilà.
Même René Sadi da aka ce ministre de la communication, décret nomination, c'était pas
Wannan wani
C'est pour dire que a Cameroun, kamar da aka saba, kowa zai iya yi, mais amma la personne la mieux indiquée, Ayolo ne, saboda shi ne chef cabinet Paul Biya, ko shi ko kuma secrétariat général à la présidence. Su ne za su ba mu bayani. Kamar da dan uwa ya magana, mu ba bulletin de santé Paul Biya muke so mu sani.
Haka ne.
On veut savoir où il est, dans quel état il est, dans la mesure où on a urgemment besoin de lui parce que akwai dossier saignant da suke bukatan arbitrage sa da kuma prise de décision sa.
Wanda ba wanda ya fi sa sani.
Kai magana, kai magana, za ka yi magana. Kai a ba mu kowa damar yin magana.
Muna jin urgence dans nos chairs.
A ba mu kowa damar yin
Ka gane ba, a rayuwar mu muke abin a cikin jikin mu, saboda akwai wasu rashin ɗaukan matakansa da suke wato impacter rayuwar mu, wanda muna buƙatar zama to cewa yana nan ya ɗauki matakan saboda su sausauta wayansu tsanani da 'yan ƙasa suke ciki. To yanzu an ce shugaban ƙasa baya nan, matsalolin kuma suna nan, shi suke jira saboda a samu a magance su. A dole ne 'yan Kamaru za su shiga yanayi na fargaba lokacin da aka ce shugaban ƙasa ya je, ya fita, ya je ɗan wani shungula na kansa na ɗan wani lokaci. To shungullan kansa da yanzu kusan shekara wata kwana 52 ne ko da uku kenan.
Da shida ne.
Da shida. To har yanzu ba mu san yaushe wani abin zai kare, matsalan kansa zai kare saboda ya zo ɗauki ragaman matsalar 'yan ƙasa gabaki ɗaya.
Warke da Ismaila, irin wannan kai tunanin cewa ya kamata a sa mataimakin shugaban ƙasa ko?
Sosai.
To ina ga warke da me yasa bai naɗa shugaban mataimakinsa a ɗan lokacin da ya sanar kuma ya naɗa shi ba?
Malam Zakari, muka dawo yanzu situation politique ƙasar Kamaru da yadda muka san Paul Biya, vice-président a yanayin yanzu nan zai wuya a naɗa shi.
Kamar yaya? Me yasa?
Saboda me? Saboda in aka naɗa vice-président a halin yanzu, yadda muka san 'yan Kamaru da yawa za su bijire wa Paul Biya, za su daina masa umarni, za su koma sashin vice-président, saboda an san cewa a yanayin da Paul Biya yake ciki, ila kowa ya san cewa c'est abin da le grand soir est proche, il est vers abin da fin de règne sa. Lokacin kuma da aka ce an naɗa vice-président, kowa zai comprendre cewa bisa doka wannan shine kamar magajin shugaban kasa, saboda shugaban kasa yana hanyar fita, wanda doka kuma ce daga shugaban kasa ya fita, vice-président ne zai ci gaba da tafiyar da ragama. Na tabbata akwai waɗansu waɗanda in shugaban kasa ma ya kira su, kila ba za su ɗaga ba, saboda sun san cewa shugaban kasa bai musu amfani, kuma ga wanda yake nan, shi kuma zai ƙoƙarin créer nasa réseau ne. Kada ka manta ko lokacin da Macky Sall ake masa magana, aka tambaye sa me yasa bai so ya sanar da cewa ko zai troisième mandat ko ba zai yi ba. Yace lokacin da ya sanar cewa zai yi, dukkan ƙasa sun san cewa a wannan lokaci il est vers la sortie, les gens ne vont plus lui obéir. Lokacin kuma da aka tursasa masa ya fito ya déclarer cewa il sera plus abin prochainement candidat, nan take ministoci kamar guda uku suka yi démissionner. C'est pour dire que na tabbata cewa Paul Biya a yanayin da ake tafiya yanzu nan, Da yadda muka san cewa yadda ke riƙe da mulki zai wuya ya yi nommé vice-président. Hakan nan kuma ka tambaya ɗazu a kan batun élection législative et municipale, ko za a yi shekara mai zuwa. Tant que situation da muke ciki yanzu na ba tabbas cewa ko shugaban ƙasa yana da lafiya ko bai da lafiya, ko zai iya ko ba zai iya ba, ko abin yana cikin abin nan, na ce maka ba za a yi zaɓen Za a ɗaga.
ba. Ba za a yi zaɓen.
Saboda me? Saboda a yanzu da a ce an yi zaɓe, ya zama to cewa Assemblée nationale tana da majorité opposition, ils peuvent déjà actionner abin nan, action constatation incapacité.
Da vacance.
Shugaban ƙasa, parlement ne kawai za su yi, ils peuvent déjà lancer wannan abin nan. To yanzu ana fargaba cewa élection mai zuwa ba san me zai iya haifarwa ba. In ya haifar da opposition sont majoritaires et qu'ils arrivent qu'ils lancent wannan abin nan, tout ça, tu vois que ça va créer une situation abin nan. Tant que situation da muke ciki hakan nan bai canja ba, on va faire 7 ans, wani élection ma kila ba za a yi ba. Sannan kuma poste vice-président shi kansa ban ce za a naɗa shi ba.
Madalla, za mu dawo insha Allah. Za mu yi wannan ya zuwa wato Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, inda Farfesa Uba Ali Muhammad yake nan tare da mu. Farfesa, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Farfesa, a matsayinka na mai sharhi kan lamuran suka danganci wato al'amura na siyasa a ƙasar Kamaru, ya kake gani wannan wato rashin shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya a ƙasarsa tun wato ana tafiya watanni 2 kenan baya ƙasa? Ya kake gani yadda ƙasar ke tafiya a wato rashin shugabanci na Kamaru da ke Paul baya nan?
20 ga watan 5 na shekarar 1902.
Alo? Ina layi ko kuma baya nan?
Ci gaba.
Alo, Professor na nan? Baya nan? Ok, Ismaila Bala, yanzu muna tafiya zuwa ga ƙarshen shirinmu. Mecece mafita a halin yanzu ta tafiyan da ake dangane da wannan batu, wanda a koda yaushe mukan yi magana kuma mutane kan saurara, kuma mutane na jiran abin da zai faru nan da 'yan lokaci?
Zakari, abin da zan iya faɗa, ko in ce abin da ya ci a yi. Wato, il faut que a ɗauki matsayi, mataki.
Mataki.
Mai ƙarfi a kan wato waɗansu ƙungiyoyin da suke cikin ɓata mana sunan ƙasa, da suke zagin mu, da suke zagin shugaban ƙasa, bai cancanta ba.
Kwanan nan an kama wani matashi ko Patrick Mengue saboda cin mutuncin shugaban ƙasa, an bashi wata 6.
Suke rubuta abu, suke ɗaukan. Yau shugaban ƙasa an ce tun kwana 14 juillet ko ya mutu. To kaga wayannan abubuwa.
Haka aka ce?
Wato,
yana
nuna mana cewa akwai wayanda wato yana musu daɗi da su jefa Yauwa, a cikin matsala.
labarin yanar gizo.
Yau maganar da muke faɗan nan, lallai hakan ɗin ne, rashin faɗakarwa. To amma sai mu duba mu gani su waye masu aza wuta a kan maganar mai ƙasa.
Aminu ya ce ba shi ba, ba ita bace matsala.
Masu aza wutan suna nan.
Rashin sanarwa, ya ce ba matsala bace.
Kuma mun gane cewa 'yan ƙasan waje akwai wanda zaman mu nan bai musu daɗi. Kullum akan aza wuta ake yi, akan wato a yi tashin hankali. A ƙaramin misali zan ɗauki maka, an ɗauki, ya yi magana ɗazu, ɗan uwana ya yi magana, shi général da aka ce an cire shi. An cire Général Baba Sule. Ina tsammanin année passée ne. Ba jaridan da ta yi magana.
Amma wannan na kamar ya ƙi, ko wannan kamar ya ƙi tafiya.
Ya Musa, bai ƙi ba.
Officiellement, c'est officiellement ya fito bayani.
Ban ji ba.
C'est officiellement ya ce ba zai
Ya fito ya magana.
Ya fito officiellement, ya ce shi duk abin da ake
Bai da labari.
Il est républicain.
Républicain, il respecte la loi.
Mais c'est tout.
Me yasa ne
Bon, duba shekarunsa ma, shekaru 83 yake da shi.
Bar ma maganar shekaru. In muka yi nazari akan magana, don shi garfi ne.
Domin a yanar gizo-gizo suka ce wai don Me yasa za a cire?
Haka ne.
Yanzu kai kana amfani da labarin yanar gizo ne yanzu kai?
Eh, muna kallon yanar
To ai
Eh, a to ai ba za a ɗauki labarun yanar gizo da muhimmanci ba.
Haka ɗaukan magana zo akan yanar gizo-gizo ne. Sai su zauna kai su ce, wato yi ko mu yi la'akari a kai kuma mu kula da 'ya'yanmu game da wayannan irin abubuwa.
Haka ne.
Mafita, in Allah ya yarda, mafita kam yana zuwa. Kamaru institution ne. Nake tsamman tun da mai ƙasa baya nan, Kamaru tana juyawa, domin an riga ya mata tsayin tafiya da mai ƙasa na nan da baya nan. Kamaru ai ba za ta tsaya ba. Paul Biya ko ya mutu yau, Kamaru ba za ta tsaya ba.
Haka ne.
Voilà, institution ne kuma an riga an tsara mata. Kuma ya zo ya yi parachever ɗin ainihin vacance du pouvoir da ainihin kuma succession sa yanda za ta kasance a shari'ance. Mun gane ba? Da abin da zan ce dai, mu yi haƙuri, mu mayar da hankali mu da kulawa, domin ba yau ba akwai waɗanda suke jira gobara ta tashi a Kamaru.
Madalla.
Kuma mun san ba za ta faru.
A ba za ta faru.
Muhammadu Aminu, abu ne wanda Ismail Bala ya magana cewa mu a dinga mutunta tsarin mulkin ƙasar Kamaru. Shi zama cewa akwai waɗanda ma ko a cikin jam'iyyar in ba sa mutunta dokokin ƙasar Kamaru, waɗanda suke hawa kai yin suke yin da suka ga dama. Domin ta wani ɓangare idan ka duba aka ce mutum ya fito ya yi zanga-zanga ba haramun ba ne, ba hana ba, doka ta ba da dama, amma ana hana mutane fitowa nuna ɓacin rai. Ba ga cewa ta wani ɓangare idan duba RDPC na amfani da doka yadda ta ga dama akan abin da ta ga dama, kuma abin da bata ga dama ba ta kan amfani ta wani lokaci. Ba ga cewa ta wani ɓangare idan duba abu ne wanda ya kamata a ce an yi takatsantsan ba magana.
To maganan da kuke yi, wallahi na gode tambayan da kuka yi mini nan, domin yau tun kwanakin da na zo Duwalan nan abin na damuna. Kullum na bi Centre Culturel ne ko min nan, in na ga yadda aka faffasa shi raina ya ɓaci.
Cercle municipal.
Cercle municipal da abin katarin da aka kona. Mu nema muke yi a Yawunde, maire mu bai gina abu hakan nan ba, da mu kanmu za mu iya yi. Kullum in zan je a can nake sallah, akwai wani masallaci kamar masallacin Bawuna ne Ko yaushe in na wuce shi abin ya bata mini rai.
a nan gefe.
Ba hana manifestation ba, ko yau nan a Yawunde shin da aka yi manifestation, wanda suke aiki a gar abin nan na Kamrai, amma ku zo manifestation ku ɓata ma mutane dukiyoyinsu, wannan ba shi ba ne. Na ce muku kullum da motan da na ga an ƙonan nan, kullum cewa nake yi wannan me ba riban shi. Jiya a gefen na aski ina ce ma yaro, to kalli yanzu an na abin nan kaza, gaba aka ci ko Baya aka koma.
baya?
Baya aka ci.
Maganar da kuke yi
Ta ƙi gyarawa ita ma. Ta ce a zauna.
Yawa, ba shaida kuɗi ba.
Ai voten budget 100 millions na gyara.
Na gyara, to ta ƙi gyara.
Shekarar nan.
Eh, kuɗi ake zubarwa yi ba an gyara an fasa.
Yawa, ai babban problem da abin da yanzu hakan nan su mairie faɗa suke yi da Ministère des Finances. Parce que kamar su kasuwan da su mairie suke ginawa, ana so wai yanzu su za su dinga ɗiban kuɗin ɗin ministère, sannan su zo suna Mairie.
Suna dawo musu da su.
Kai, ni da na ji a journal nake gani jiya ne ko shekaran jiya da take faɗa, tana cewa a shekaran can da aka yi voten budget ne, mun yi voten dama 100 millions na sayan wani engin. A ciki ne muka sayi. Na ce ai ita tana ƙoƙari ma. Mu na ce muku a yanzu hakan nan a Yawunde ta biyu, tun Mars za mu yi conseil, da yake ba kuɗi har yau ba mu yi conseil ba. Kuma a conseil, yanda aka faɗi ɗazu, a conseil a nan ake décider da komai. Conseiller mu su conseiller mu ne za mu ce in maire ma ya propose abu ma ya ci gaba. Yanzu maire ma ba shi kaɗai yake propose ba, kowane conseiller na da daman proposer, parce que akwai abin da ake kira débat d'orientation budgétaire. Débat d'orientation budgétaire nan, ni conseiller zan taso ce a anguwanmu ga abin da muke so a yi mana, ga abin. In débat ya kama ya kama, maire zai iya cewa to a saka shi a ciki, to she ya fito a cikin budget.
Wato irin débat da za mu yi kenan. Na maganan kuma mai ƙasa, yadda na gaya muku, mu kwantar da hankalinmu. Rudanin da mutane suke samu don suna bin maganan yanan gizo-gizo ne. Yau mai ƙasa, na ba ku exemple, na ce muku ko su J. Paul Remy Ngono, mun san dai yadda suke yaƙi da ƙasa, ko in ce suke yaƙi da shugaban ƙasa da gwamnati. Amma ko jiyan nan shin da ya kuma faɗa, ku je na jin abin da ake gaya muku. An ce muku wai an yi opérer Biya sau huɗu, Biya ya mutu. Ya ce ni dai na san Biya bai mutu ba, kuma ba a yi opérer shi ba. Wato ya kamata ma musamman wa Paul Biya ba yau yake, wanda an kashe shi ya fi sau 10, kuma ya dawo ya fi sau 10. Akwai lokacin da ya ba da rendez-vous ma, ya ce wanda suke cewa na mutu su jira ni nan da
Yau shekara 20, yau shekara 20 kenan.
Yau, yawwa, yau muna nan a 2026, 2 ans après. Wannan baiwa ne da Allah ya bashi. Ana so ba so, akwai ranar da Biya zai bar mulki.
Haka.
In mu, wato kamar mu a matsayinmu na musulmai, in muna cewa Biya ya kaza, Biya ya ju, kamar wato Biya ya fi ƙarfin Allah ne. Biya bai fi ƙarfin Allah. Ko gobe ne Allah ya yi décidé, Biya bai mulki. Don mu yi respecter wanda Allah ya ba ma mulki. Ya tafi court séjour privé, yadda muka faɗa cikin constitution, ba ce daga lokaci kaza har lokaci kaza ba. Zai iya ya tafi, peut-être ya yi sati 2 ne, ko wani malaise ya same shi. Bai taɓa yin ma shekara ba.
A wannan ma bai taɓa yi ba, bai taɓa yin 50.
Yawwa, to ai bai taɓa yin shekara ba.
To.
Mu jira mu ga kwana kaɗan. Biya stratège ne. Ina da wani yaron politique, yaron Cabral Libii ne, yake cewa mu 'yan siyasa ne. Ban san me 'yan siyasa suke commenter abu hakan nan ba. Bacin tsohon nan ba yau yake mana abu hakan nan ba. Pendant que yana zaune yana tunanin stratégie. Yanzu ka ji ɗan uwa nan na cewa, ban san a wani jam'iyya.
Cabral Libii ne shi.
To, yana cewa
bakin sa ba su ba kenan.
Yana cewa su ba su san za su préparer abin nan ba. Ko bacin kun ga gani RDPC kullum réunion take yi na préparer. Yanzu zai dawo ya ce na yi convoquer corps électoral, ko kuma za ku ce ba kwa nan prêt. Bacin calendrier na nan ko ne. Mai ƙasa don dawowa zai da kuma da wani abu de grave ya same shi, da an ba da.
Madalla, Muhammadu Abdu. Fatan mu a nan mu duka shugaban ƙasa ya dawo, muna son mu gan shi.
Muna masa fatan ma Allah ya ƙara masa lafiya.
Ni kai, ni ne ta fata kada ya dawo ina nan Douala, ya dawo ina Yaoundé don ɗibi runduna yadda na saba, mu je mu tarbe shi.
To Allah sa ya dawo nan da lokaci kaɗan.
Zai dawo nan da
Lamin lafiya kuma.
Muhammadu Abdu.
Na'am.
Magana ka ta ƙarshe.
Na'am.
Magana ka ta ƙarshe na ce.
Abin da muke so mu ja hankalin masu kallon mu da sauraron mu, da kowa ya tattara hankalinsa waje ɗaya, mu daina amfani da labarun da yake yaɗuwa a yanar gizo-gizo. Da idan ƙasarmu ta yi kyau, mu ne, in ƙasarmu ta ɓaci, mu ne. Sabila da mu zauna mu yi fatan alkhairi da ƙasarmu, da muna so mu ma mu ga ƙasarmu ya ci gaba. Muna roƙon kuma Allah ya dawo mana da mai ƙasa lafiya, da ya ƙara mana zaman lafiya a Kamaru. Abubuwan da muke so mu kira matasa kenan, da su bar ruɗani a cikin yanar gizo-gizo, da kuma 'yan cikin gida a dinga ba mu communication, manque de communication, a dinga assurer mu 'yan ƙasa.
Da Cabral Libii ma ya magana kwanakin baya kai maganar rashin fahimtar da mutane, yi wa mutane bayani akan halin da shugaban ƙasa yake, ya ce hakkin su ne.
Hakkin su ne, Dole ne za a gaya ma mutane.
amma ba sa bayani.
Da sabila batun communication shi muke faɗa, a dinga sanar da mu.
Saboda rashin watakila sanarwar nan yake kaiwa ga wasu kafafen yaɗa labarai su yi nasu da suke ga
A lokacin da ake ba su ƙofa ne.
A lokacin in dole ne yanzu a fito, kaga Mvondo ya fito ya kawo bayani, inda ba su fito ba da ba za a kawo wannan bayani ba. Wato ke waɗannan jaridu na da muhimmanci kenan ga ainihin wato tafiyan ƙasar Kamaru. Ismaila, magana ka ta ƙarshe.
To magana na na ƙarshe shine, zan dawo ne kan abin da 'yan uwa suka faɗa na cewa wai a daina bin, a daina sauraron masu yaɗa jita-jita ko kuma muyagun labaru. Wannan muna cikin yanayi ne na Ya ce ne zamani ne na fake news.
zamani Ya kawo haka.
Saboda yaɗuwar yanar gizo.
Sai dai a yi taka tsantsan da sani.
Ba za ka iya maîtriser manufan mutane ba. Wani shi manufansa na cutarwa ne, kuma ba za ka iya hana sa ba. Zai iya makale a Australie ko kuma a Mars, ya ringa manipuler opinion, tu ne peux pas l'empêcher. La seule façon da za ka iya combattre fake news da manipulation shine ka ba da bonne information à temps. C'est tout. Yanzu mun maganar général nan da a farko aka sa, aka jefo wani décret na sa shi en retraite en deuxième session. Ko farkon abin da décret babu sai aka da soma cewa il a dit qu'il ne part pas, ya ce ba zai tafi ba, kaza, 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 kaza. Aka sake sawo wata sabon abin nan décret, cette fois-ci da signature. Ya fito ya communiqué cewa officiellement cewa bon, il est républicain, il passe, ça clôt le débat. Ça veut dire que tant qu'on laisse le vide, les fake news prendront le dessus. Mais lokacin da aka ba da information masu kyau à temps, les fake news n'ont rien à voir, abin à circuler. Donc wannan shi muke so. Ku shekara kuna fara cewa mutane qu'ils prennent conscience que ça va pas se faire. Il faut prendre les actes. A riga ba da labaru lokacin da suka kamata, labaru kuma bayanai masu inganci. Kamar yanzu da shugaban ƙasa an ba da labari ko kuma an ba da fotonsa a Genève, ga shi na yana nan abin da duk wani supputation da ake abin da sa abin da on allait enterrer ça. To amma yanzu rashin information sahihi shi yake raya wannan muyagun labaru da sauransu. Muna fatan cewa shugaban ƙasa na nan lafiya, sa'annan kuma zai dawo mana ɗan lokaci kaɗan ya ci gaba da tafiyar da mulki bisa intérêt al'umma. Mu shi fatan da muke masa kenan, kada komai ya same sa, ya dawo da ƙarfi fiye da da, sannan ya zo ya ci gaba da tafiyar da mulki. Muna fatan kuma mukarrabansa wanda suke da charge gérer présidence za su yi taka tsantsan, za su yi abin nan, yayin ce ne examen de conscience, sannan kuma su yi ba da bayanai kamar yadda ya kamata, parce que a yanda suke tafiyar da président har yanzu, c'est ça qui nourrit les manipulations d'opinion da muke gani.
Madalla, mun kawo ƙarshen wannan zauren.
Kar zan ƙarasa magana.
A gurguje, ba mu da lokaci.
Na sa a gurguje.
Eh, ba mu da lokaci.
To, magana na na ƙarshe, ina so in ja hankali tun da mu yi babban Kuma daga Yaoundé ya zo kuma ɗan RDPC ne, ina so in ja hankalinsu, jam'iyyarsu a kan girman kai, suna yawan girman kai.
Za ka yi magana na ƙarshe guda biyu. Alo, za mu ɗauki farfesa. Farfesa na layi? Ok, farfesa, assalamu alaikum, barkanmu da wani lokaci, farfesa. A gurguje, farfesa, mun riga mun neman da tabarmar wannan zaure, da yake dai mun samu matsala. Farfesa Uba Ali Muhammad daga Yaoundé, ya kake gani wato wannan rashin shugaban ƙasa har ila yau da a ƙasar Kamaru, ko da kuwa ita kundin tsarin mulki ba ta yi magana akan wato jimawarsa ba, amma yau nan ɗin nan ya kwashe shekaru kwanaki 50 yana ainihin wato ƙasar waje, musamman ma a Geneva. Har yanzu ba mu san halin da yake ciki ba, ba yi magana akai ba, sai dai aka ce mana shugaban ƙasa ci gaba da tafiyar da ƙasa a inda yake. Ya kake ganin wannan al'amari?
Ayyana.
To, nake ga Hassan, idan ba za mu iya, babu laifi, mu ɗauke shi a wani lokaci, saboda yau nan abin ya dame mu sosai, sai a yi haƙuri, afuwan. Muna fata cewa dai za mu kawo gyara, insha Allah, a wasu shirye-shiryen ko kuma gobe ko jibi, insha Allah, babu laifi. Malam Muhammadu Aminu, muna maka fatan alheri, Allah mai da kai gida lafiya. Yanzu gobe za ka koma ko?
Eh, gobe da insha Allah, sungullan.
Baka cika zuwa Duwala ba?
Eh, in na zo Duwala sai dan yi aller-retour.
Kakan yi shekara guda ma baka zo ba ko? Muka gani kamar Shekara guda?
Ina yi. Ina yi.
Baka zo Capitale Économique ba?
Wallahi ban zo ba.
Domin shi kan shi ma rabon shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya kusan shekaru. Yawa, mun gode sosai. To, 'yan Yawunde, mun ganna fara 'yan Yawunde ne ba su cika zuwa Duwala ba.
Amma kuka gayyace ni, ba kwa gayyata na ne, kuka gayyace Zan zo.
Na musamman za ka zo. Madalla, babban mai gida na jin ka, insha Allah. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Ismaila Bala, muna tare da ka ko da yaushe ko, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Ismaila Muhammad, baƙonmu na dindindin, kamar muke cewa ko da yaushe, Allah mai da kai gida lafiya. Sai kuma Muhammad Abdu, Na jam'iyyar PCRN na Cabral Libii. Cabral Libii na shiri wannan na ƙananan hukumi da na majalisa ko dan guda biyu da kuke da shi nan za ku ƙara yafi haka.
Mu kun san tere, muna shiga tere, kuna gani.
Bari ba kamar su.
Madalla, Madalla, mun gode sosai. Ƙarƙashin kula babban da gida haka muka gabatar da wannan shirin, Ni Zakari Sadu na shirin na gabatar ke ce da ku ku huta lafiya, sai kuma ranar Alhamis idan Allah ya kai rai da lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Banda mai zuwa.